السلام عليك رسول الله.
السلام
عليك رسول الله.
السلام عليك رسول الله. السلام
عليك رسول الله. Alama ba take gardama ne.
السلام عليك
Ka gama. عليك رسول الله. السلام عليك رسول الله. السلام عليك رسول الله. عليك سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله.
رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني, وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم, وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa yau 11 ga watan Ramadan, shekara 1446 hijiriya, wanda ya yi daidai da 11 ga watan uku, shekara 2025 miladiya. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani a cikin wannan littafi na Fi Riyadut Tafsir a zawiyan Maulana Sheikh Abagoni, wadda take Hausari a Maiduguri, jihar Borno, ƙarƙashin jagorancin Maulana Al-Khalifa Alhaji Ibrahim Abagoni. Jiya muna magana inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin cewa watan ya yi bayanin a juyar da fiska zuwa ga alƙibla, kuma ya tabbatar da cewa Allah wannan ni'ima ne da ya yi wa mutane musulmai, sannan ya ce a ji tsoronsa, sannan kar a ji tsoron kafirai, don ya cika ni'ima a gare shi, wa la'allakum tahtadun. A nan ayar muka tsaya, yau za mu ci gaba da kama arsalna fikum rasula. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Allah subhanahu wa ta'ala yana tabbatarwa daga ni'iman da ya yi wa musulmai wanda suka yi imani, Musamman ma mutanen Makka, ya ce kama arsalna fikum rasulan, kamar yadda muka aiko a cikinku wani babban manzo mai daraja. Ai kama atmamna ni'matakum, kamar yadda muka cika muku ni'imar ku bi irsalin rasul, da aiko manzo, atmamna ni'matakum, mun cika ni'imanku. Kadhalika, haka nan, bitawajjuhi ila alqiblati, watan da fiskanta zuwa alqibla. Wannan ita ma wata ni'ima ce da muka yi muku, muka mayar da ku kuna kallon alƙiblan kakanku Annabi Ibrahim. Minkum, daga gare ku shi wannan manzon muka aiko, huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yatlu alaikum ayatina, shi wannan manzo mai girma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana karanta muku ayoyi. Yatlu alaikum, yana karanta ayoyi a gare ku, ai alquran, yana karanta muku alqur'ani. Wa yuzakkikum, kuma yana tsarkake ku, ay yutahhirukum, yana tsarkake ku mina shirki, daga shirka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo duk ya ciccire su daga shirkan da suke yi da bautan da suke na gumaka gaba ɗaya, suka mayar da Allah ɗaya ne, ya hana su bautan gumaka da suke yi. Wa yu'allimukumul kitaba, kuma yana sanar ku watan alqur'ani. Kaga nan ma yatlu alaikum ayatina, yana wata yana karanta muku, yatlu alaikum ayatina ko yana watan karanta muku alqur'ani. Nan kuma aka ce wa yu'allimukumul kitaba, kuma yana koyar da ku wannan dukkan shi an fassara shi da alqur'ani, saboda alqur'ani abu guda biyu ne: tilawarsa, karanta shi, sai an koya maka, sai ka yi talakkinsa, an koya ma, na ɗaya kenan. Sannan kuma ma'anansa shi ma jinjin larabcinka da kake yi sai an koya maka ma'anonin alkur'ani, za ka san maƙasid da kuma watan murad min al'ayati. Da yawa daga ayoyi su da larabawan ma ya gaji yadda su ba su gane ba, sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu bayani. Wal hikmata ma fihi min al ahkam, kuma shi manzan Allah ya koyar da ku hikima, ko kuma a ce hadisi sa, ko kuma ma fihi, abin da yake cikin wannan alqur'ani, min al ahkami, na daga hukunce hukunce, manzan Allah ya koyar da su waɗannan, ko ya koyar da mu gaba ɗayan. Wa yu'allimukumul kitaba wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, kuma yake sanar da ku abubuwan da ba ku sani ba, wanda kuka ba ku kasance kuna sani ba. Manzon Allah ya koyar da mu gaba ɗayan abubuwa da yawa, da mu'amala da yaya abubuwa suke tafiya, duk manzon Allah abin da mu sani ba ya koyar da mu, abin da yake cikin kanmu ma ba mu sani ba manzon Allah ya sanar da mu. Na'am.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce wa wayannan mutanen Makka ko kuma dukkan musulman duniya ma, fadkuruni, wa ambace ni, bis salati, da yin sallah, wa tasbihi, da yin tasbihi, kat tahlili wal tahmidi, da kuma wata yin hailala la ilaha illallah, da kuma alhamdulillah, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, da sauran dai nau'o'i na zikiri. Karatun alkur'ani ma zikiri ne, ilmantarwa ma zikiri ne, duk abin da za ka yi na alkhairi zikiri ne. Azkurkum, ni ma kuma zan ambace ku, watan zan ba ku lada. Ibnu Abbas yake cewa wannan fazkuruni, ma'anan shi fazkuruni bi ta'ati, watan ku ambace ni da yi min da'a, azkurkum, ni kuma zan ambace ku, bi ma'unati, da taimakona. Shi zikiri idan mutum ya yawaita shi, to zai zama yana tare da Allah, Allah kuma zai ta taimakonsa. Sai ka ga abubuwa da yawa nashi suna tafiya ba tare da watan ba. Allah subhanahu wata'ala ya ambace a yi zikiri, a yi zikiri a waje da yawa. Wani waje yake cewa wa zikirullahi akbar, lalle watan ambatan Allah shine yafi girma, bi ma'ana shine mafi watan ɗaukaka ko falalan dukkan zikirai. Wani waje kuma yake cewa wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asal. Kaga safe da rana Allah yake cewa ka ambace shi. A wata aya kuma Allah yana cewa wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Watan ku yi ta ambatan Allah da yawa. Shi ambatan Allah ana son shi a yi shi da yawa, a yi ta yi. Idan tasbihi ne ka yi shi da yawa, in ma la ilaha illallah ne ka yi shi da yawa, in ma tahmidi ne ka yi shi da yawa, idan ma salatin annabi ne ana so ka yi shi da yawa. Ba abin da Allah ya ce a yi shi da yawa kaman a zikiri. Kaga da ya ambato ma ba managartan bayi, innal muslimina wal muslimat, to kaga da ya zo sai ya ce wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat. Kaga da ya zo zikiri sai da ya ce, sai da ya ambaci cewa a yi shi da yawa. Saboda haka yin zikiri ana so a yi shi da yawa. Akwai hadisai da yawa da suka zo suna watan magana akan zikiri da yawa ko kuma yawan tasbihi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kaga wannan yana cewa kalma ne guda biyu masu sauƙi a baki kuma masu watan nauyi a mizani, ko Allah yana son su, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim. Ka gani ko kuma inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa a wani hadisi, la an aqula subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala ilaha illallah wallahu akbar. Annabi ya ce in faɗi wannan ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi shams, watan shine yafi min akan dukkan abin da watan rana ta watan haska shi, rana ta fito ta hanga duk abin duniyan nan da za a tara a bayar, manzon Allah ya fi so ya faɗi wannan kalima. To kaga wannan duk yana nuna watan falalan yin zikiri kenan. Manzon Allah wani hadisi yana cewa man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A wani rana ya faɗi haka so 100, to wannan ya zama mishi daidai da ya ‘yanta watan ba abin nan wuyaye guda 10. Kuma za a rubuta mishi idan ya yi wannan watan ladan hasana guda watan 100. Idan kuma za a kuma shafe mishi zunubai guda 100, sannan kuma zai samu watan tsari daga shaiɗan tun daga safen da ya faɗa har zuwa yamma, haka wanda ya faɗa zuwa yamma. Saboda haka yawaita zikiri dai ana so a yi shi da yawa, a yi shi da yawa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya tashishitarwa, kuma wannan shine tafiyar mu, abin da aka ce mu ringa yawaitawa kenan, mu yawaita zikiri. Kaga dai abin da aka ce idan dai kana zikiri to Allah zai ambace ka a cikin watan ransa, kamar yadda hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wanda ya ambace ni a cikin karan kansa, watan yayi zikirin a ɓoye ba kowa yake ji ba, ko kuma ya ɓuya yana gefe yake yi, to Allah ma ya ce zai ambace shi. Wa man zakarani, wanda ya ambace ni fi mala'in, a cikin watan mutane, watan ko kuma jama'a, zakartuhu fi mala'in khairun min, watan zan ambace shi a cikin watan wasu jama'a da suka fi wannan yawa, su ne mala'ikun da ba su da iyaka, ba wanda ya san iyakarsu sai Allah. Saboda haka a yawaita ambatan Allah don Allah ya kwaranye mana dukkan zunubanmu. La ilaha illallah ba ta barin wani zunubi.
Idan dai mutum yana faɗanta, to ba za ta bar zunubi ba, ko da yaushe ana samun daraja. Manzala sallallahu alaihi wasallama a wani watan hadisi yana cewa afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Mafi alfalalan abin da watan na faɗa ni da manzannai da suka gabata shine la ilaha illallah. To bakinmu musabar da shi, ‘ya'yanmu musaba musu, yaranmu ƙanana ma wanda za su tashi, watan ya zamanto mu yi ƙoƙari farkon abin da za su faɗa ya zamanto la ilaha illallah. Kaga annabi ya ce wanda ƙarshen maganarsa ta zamanto la ilaha illallah ne, dakhala aljanna. To idan mutum kuma ya saba da yawan la ilaha illallah ko wani tasbihi ko dai tahmidi, to ko da ya zo rasuwa, to abin da bakinsa zai faɗa kenan, zai saba, sai ya ji shi ya faɗe shi ba da wahala ba, sai ya cika da wannan kalma. Saboda haka mu yawaita zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Washkuruni, Allah ya ce watan washkuruli, ku gode mini akan washkuruli ai ni'imati bi ta'a, ku gode mini a bisa watan ni'imomi da na muku da ta'a. Watan godiyan Allah, mun ce alhamdulillah, mun gode mishi, amma babban godiya shine watan ka yi aiki da watan ni'iman da Allah ya baka. Allah ya baka baki kana magana, to yawaita zikiri da karatun Alkur'ani da shi da magana mai alkhairi, wani shi ya kamata ka yi. Allah ya baka kafa lafiya kalau, taka ka je masallaci, taka ka je makaranta, taka ka je wajen wa'azi, taka ka je wajen ziyara, taka ka je wajen watan gaida mara lafiya, kafarka ta zamanto inda za ta je alkhairi. Hakan nan hannunka idan Allah ya baka, to ka yi aikin alkhairi da shi, ka ringa watan ko ka kawar da wani abu, ka gaisa da mutane, haka dai kullum hannunka ta zama alkhairi. Hakan nan in Allah ya baka dukiya, zaka ce alhamdulillahi, amma babban godiyar ni'ima a dukiya to shi ne ka ringa ciyarwa, ka ringa sadaka, ka ringa bayarwa. Shi yasa a nan ma shehi ya ce mana ala ta'ati, watan ni'imati bi ta'ati, watan godiya sai ka yi ta'a. Duk abin da ya baka sai ka yi. In ya baka ilimi, to ka sanar da wannan ilimin, wannan ni'iman da ya baka, ba ka ce alhamdulillah ba ka koma ka kwanta ba, a fito ka ringa koyar da mutane, ballighu anni walau aya, ko da aya ɗaya ne ka ringa, ko da a sati ne ka samu wayansu kana koyar da su. To wannan shi ne godewa wa ni'ima. Wala takfuruni, kar kuma ku butulce mini, watan kar ku kafirce mini bayan na yi muku ni'ima, ko kuma ba za ku gode min akan ni'imar da na muku ba, ya zama butulci kenan. Allah ya sa mu dace. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yana kiran dukkan musulmai na duniya gaba ɗaya. Yana cewa ya ayyuhal ladina amanu ista'inu, ya ku dukkan jama'a mummunai, ista'inu alal akhirah, ku nemi taimako a bisa watan lahira, bisabri, da yin haƙuri, ala ta'ati wal bala'i, a bisa bin Allah da kuma watan haƙuri akan bala'i. To ista'inu ɗin nan, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. To duk lokacin da zaka nemi taimako, ka nemi taimako daga Allah. Idan kuma zaka yi roƙo ne, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. To shi kuma lokacin da kake neman watan abu a gurin Allah, sai da haƙuri. Allah saboda wannan haƙurin, Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa shi kashi uku. Na farko dai haƙuri a biyayyansa, shi sa nan aka ce bitta'ati, watan kai haƙuri akan biyayyan Allah. Rai ba ta son watan yin aikin alkhairi. Innan nafsa la'ammaratun bisu. Kullum rai ita idan ka tashi zaka yi, idan a sanyi ne sai ta ce dan kwanta mana, ai akwai an jima kaɗan, wannan sanyi yanzu ruwa ma sanyi, in ka fita ma sanyi za ka ji, kar ma ya je ya sa maka mura ko kuma ya kawo kaza, haka za ta yi maka. Kuma ai sanyi ma daren dogo ne, A saboda haka ɗan kwanta, sai ta ringa yi maka wannan. Amma in ka yi haƙuri ka danne ta, to sai ka tashi ka yi ibada. To saboda haka rai haka take, in lokacin zafi ne ta kawo wani abu, in lokacin akwai kuɗi ta kawo wani abu, in lokacin a kawo talauci ka haka, in lokacin ba lafiya ma kanka ya ɗan ma haka, sai ka ji abubuwa dai ta yi ta yi ma wasu wasi, tana kawo maka dan karkabe. To ka yi haƙuri ka danne kanka a bisa ɗa'an Allah, shine na farko. Na biyu kuma shine watan haƙuri ga barin watan abin da Allah ya haramta. A kaga dama an ce huffatil aljanna bil makarihi wa huffatin nar bil shahawat. Watan rai tana son abin sha'awa, da sauƙi zaka je ka yi abu. A wani mai hikima yana cewa dukhuluka fi babil hawa in aradtahu yasirun walakin al-khuruj asir. Shiga ka shiga yin watan ai abu na alkhairi, watan na sharri da sauƙi ne zaka ga ka samu shiga cikinsa. Amma idan kuma abu na idan ka shiga kuma fitowan kuma wahala ne da shi, ba za ka ga ka kasa fita. Saboda haka watan ka yi haƙuri ka hana kanka kar ta yi abin da watan Allah ya hana. Kaga sa mutum ya zo ya ɗauki kuɗi ba shi ya nema ba, ya fi saurin samu, ya fi kuma yi. Amma idan ka ce yau za ka nemi halal ɗinka, sai ka ga sai ka wuni sai a baka 2,000. Amma in na sata ne sai ka samu 200,000 ma a lokaci kaɗan. Ba ma irin wannan zamanin yanzu in ya shiga namban wani ko ya samu abin nan nashi bibiyan nambansa, yanzu zai shiga ya kwashe kuɗin gaba ɗaya, har ma ya ce wa mutumin bashi. Aka ce yanzu haka suke, idan an zo in wayarka ta faɗi aka gane, to za a kwashe kuɗin cikin kuma sai a ci ma bashi a banki. Ka gani da sauri sai ka ga kana da 500,000 ko miliyon kaza, amma in aiki ne kafin ka tara 200,000 sai ka yi wajen wata 2 ma kana aiki tukunna ka samu. To saboda haka a yi ƙoƙari a hana rai kar ta shiga cikin abubuwan da ba shi da kyau. Abin da Allah ya haramta shi dukkansa alkhairi ne a gare mu. Sai kuma haƙuri na uku shine haƙuri akan bala'i, wa rashin lafiya ne, rashin kuɗi ne, rashin kaza ne, rashin kaza ne, rashin masoya ne, haka dai abubuwa sai kaga kawai wa'yansu suna ƙinka ba don ko ba komai kai ba, duk wannan ƙaddara ce Allah ya ɗora maka. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala a wata aya yana cewa ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu. Yana kira zuwa dai ayi haƙuri, sai da haƙuri ne ake cin riba. Ko addu'a kake yi in baka yi haƙuri ba sai ka ji ba daɗi, sai ka ce kana son kaza, amma sai ka ga kayi, ka ja adadin, ka ci wannan adadin, ka ja hasbunallahu shiru, ka ja ya latifu shiru, an ce a ai in kai salatin annabi yanzu zaka ga buɗi, kayi kayi sai ka ji shiru. To Allah ne yake so ka yi haƙuri, haƙurinka yake so ya gani. Saboda me? Saboda ya cika maka ladanka. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Watan duk wanda yake yin haƙuri, Allah yana so ya baka cikakken lada ne ba irgawa, yana so ya cika maka mizaninka. To saboda haka yake maka haka, kai ta haƙuri dai, kai ta haƙuri. Wataƙil kuma abin da kake roƙa ba zai zama alkhairi a gare ka ba, sai Allah ya ajiye maka shi sai lokacin da kake da buƙatan wannan abin sai a baka. Ko kuma akwai wani bala'in da zai shigo maka, shine sai a tare maka da wannan addu'an. Ko kuma a aje mama wanda ya fi komai, kamar wannan ɗin da Allah ya ce ɗin nan zai a cika maka ladanka a ranar tashin alƙiyama ne, ladan nan za a same shi watan cikakke. Saboda haka a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-sabru diya'u, ai shi haƙuri ma haske ne. In kana so ka samu haske a nan duniya da lahira, to ka yi haƙuri. Za ka ga ka samu ɗaukaka, ka samu karɓuwa. Ko me ma aka yi sai ka ji an ce ai wannan shi mai haƙuri ne, mai yafiya ne, zai yafi. Kaga wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu sun zo neman abu a gurinsa daga Ansar, suka nemi abu a gurinsu, manzon Allah ya ba su. Suka sake nema ya ba su, suka sake nema ya ba su, har abin da yake wajensa sai ya ƙare. Da ya ƙare shine manzo Allah yake cewa ni wannan duk abubuwan wajena ya ƙare, da akwai da zan baku. Sai dai mutum idan ya kame, ya nemi kamewa daga gun Allah, to Allah zai kame shi.
Hakan nan wanda ya nemi watan wadata daga gurin Allah, Allah zai bashi. Hakan nan kuma wanda ya nemi haƙuri, ya yi haƙuri, to Allah zai bashi haƙuri. Wa man yatasabbar yusabbirhu Allah. Duk wanda ya yi wa kallafa wa kansa haƙuri, ya ce zai yi haƙuri, to Allah zai bashi haƙuri. Sannan manzo Allah ya ci gaba yake cewa wa ma a'ta wa ma u'tiya ahadun, ba a ba wani mutum ba ata'an wani abu ba kyauta ba da Allah zai yi khairan wa ausa, mafi yawa da kuma mafi alkhairi kuma mafi yalwa min as-sabri, da a baka haƙuri. Duk wanda an bashi aka bashi haƙuri, to an bashi alkhairin duniya da lahira, saboda duniyar ma ba za ta samu ba sai da haƙuri, hakan nan lahiran ma ba za ta samu ba sai da haƙuri. Saboda haka duk wanda Allah ya bashi haƙuri, to ya samu dukkan alkhairin duniya da lahira. Hakan nan ma shai ya ci gaba da mana tafsirin, ya ce wassalati, watan ista'inu bis sabri wassalati, ku nemi taimako akan bukatunku da kuke nema na duniya ne ko na lahira, bis salati da wassalati, da yin sallah. Khassaha bidhikri litakrariha wa azamatiha. Ma Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita ta saboda me? Ya keɓance ta bizikiri da ambato, aka ambaci sallah, duk da yin sallan ita ma fa in ba haƙuri ba, wa innaha lakabiratun illa alal khashiina. Wata ita sallah tana da wahala, amma sai masu watan khushu'i su ne za su iya yi. Ka gani? Saboda shedan yana nan yana kai kawo, baya so a yi sallah. To saboda haka aka khassa, watan keɓance ta da ambato saboda girmanta, kamar yadda jiya muka yi bayanin cewa ita ce mafi girma, kuma abubuwan da duk zikiri da watan aka yi magana a can duk akwai hailala a cikinta, akwai tasbihi a cikinta, akwai tahmidi a cikinta, akwai karatun alkur'ani, a ƙarshenta ma akwai salatin annabi a cikinta. To ko meye sallah watan ta tara shi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ambatanta, ya ce ita ma sallah watan a nemi taimakon Allah da ita. Kaga za mu ji manzala sallallahu alaihi wasallam iza hazabahu al-amr, watan idan abubuwa suka taru suka yi mishi watan ba daɗi, sai mu je yana cewa arihina biha ya Bilal, arihina biha ya Bilal, ya Bilal, ka sa mana farin ciki da sauƙi da wannan sallah, ka zo ka kira mana sallah mi sallah. To kaga sallah tana watan kwaranye da kuma zahabar, tana gudanar da watan dukkan bakin ciki da damuwa saboda abin da ta tara a cikinta na zikirai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wani hadisi yana cewa ara'aytum law anna naharan bi babi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin hal yabqa min daranihi shay'un? Shin ku gaya mini, ku bani labari cewa wani akwai watan kogi a kofan gidansa, wannan kogin kullum kuma yana yin wanka a cikinsa, watan kullum yana yin wanka sau biyar a cikinsa, shin wai dauɗa zai saura a jikinsa? Sai suka ce a'a, ba zai saura a jikinsa ba. To haka sallah take, za ta tsarkake mutum daga dukkan zunubansa da yake. Kaga wani hadisi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shine manzo Allah cikon hadisi ya ce fazalika mislu salawatil khams yamsu Allahu bihinna al khataya. Shine yadda wannan kogin idan kana shiga kana wanka, watan zai tafiyar maka dukkan zunubinka, zai tafiyar maka da dukkan daudanka. To hakan nan ma watan sallah za ta ringa gudanar tafiyar da watan dukkan zunubin da kake yi. As-salawatul khams wa al-jum'a ila al-jum'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna zajtunibatil kaba'ir. To kaga sallah dai tana ita ma tafiyar da, manzala gashi ne ya ce tsakaninta. Saboda haka duk kuma a nan fa maganan da muke yi ɗin nan maganan lahira ne, ka gani? Amma ko duniya ka nema ma da sallan Allah zai baka, saboda a ita sallah akwai gurin da idan mutum ya je kawai gashi ga Allah, wasjud waqtarib, ka yi sujada kuma ka kusanta. Kuma almusalli yunaji rabbahu, wata mai yin sallah yana munadaci dai da Allah. In kana so ka haɗu da Allah a lokaci ɗaya, to iya alola ka yi sallah. Wannan lokacin kana ganawa da Allah ne.
Kuma in ka yi sujada ka kusa da shi ne. Sannan in ka ɗago, wata ka tsaya kaman alƙunut, nan ma wajen karɓan addu'a ne. Ita duk sallah wajen duk inda ka tsaya banda ruku'i shine ba a so ka yi watan yin addu'a. Amma idan ka yi sujada ko ka ɗago daga raka'a ta biyu ka yi alƙunutu, ka ɗaga hannunka ka yi addu'a, Allah zai karɓa. Ko ka zo wajen tashahhud, tahiya, idan ka gama tahiya ka yi salatin annabi ka yi addu'a, Allah zai karɓi addu'anka. Musamman abubuwan lahira, mu roƙi Allah lahira, Allah sai ya tsare mana watan duniya. Ita duniya abu mai sauƙi ce. Man Allah yake cewa yana bawa wanda ya kafiri, wanda ba shi da imani ma Allah yana ba shi duniya, balle wanda kuma yake yi wa Allah ibada, Allah zai ba shi ita. Inna Allah, lalle Allah subhanahu wa ta'ala, ma'as sabirina, yana tare da masu haƙuri, ai bil auni, da taimako. Idan dai kana yin haƙuri, to Allah yana tare da kai, zai taimake ka duk abubuwan da kake yi. Saboda haka mu lazimci yin haƙuri, sai mu samu biyan buƙatar mu ta duniya da lahira. Na'am.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mu labarin watan wa'anda suka yi shahada. Shine yake cewa wala taqulu, kar ku ce, saboda fita yaƙin ma fa sai da haƙuri ne, shi yasa aka kawo wannan munasaba. Wala taqulu, kar ku ce, liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, kar ku ce wa duk waɗanda suka mutu watan a cikin yaƙi na fi sabilillahi, suka fita jihadi don su ɗaukaka kalman Allah subhanahu wa ta'ala, ku ce musu amwat, sun mutu. Su ba mutuwa suka yi, bal Allah ya ce bari dai ahya'un, su rayayyu ne. Irin mutuwansu su a lokacin da suka rasu da ransu, ransu kawai tana hawa sama ne, ba su, saboda haka su wanka ma ba a musu, saboda mai wanda ya mutu shi ake wanka, amma su rayayyu ne, ba za ma a musu wanka ba. Saboda haka su rayayyu ne. Arwahuhum, watan rayukansu, fi hawasil tayr, suna kundayen ko kundu, za a ce jam'i dai, kundu ake cewa ko, suna kundun tsairin khudrin, wa'yansu tsuntsaye wa'yanda suke kwarra, korayen tsuntsaye suna nan, tasrahu fil jannati, suna ta yawo a cikin aljanna, suna kai kawo haisu sha'at, ta yanda suka so, li hadisin, saboda wannan bizalika, saboda wani hadisi da ya zo akan haka. Wannan hadisin manzala sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin da Anas bin Malik ya rawaito, annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce arwahu shuhada'i, kaga rayukan shahidai wanda suka yi shahada, tuj'alu fi hawasili tsairin khudri, za a saka su a cikin watan cikin ko kundin tsuntsaye wasu korra, mu'allaqatun fi qanadil, suna ta yawo a wani watan fitilu da aka saka na alfarma, suna yi. Kaga yanzu akwai za ga tsuntsayen da suna bin da daddare ma suna watan fitowa, to za su yi ta hitatal arsh, wannan a ƙarƙashin al'arshi. Fa yaqulu jalla wa ala, sai Allah subhanahu jalla jalaluhu, Allah sai ya ce ga wayannan shuhada din, lakum haja, shin kuna da wani buƙata ne na biya muku? Fa yaquluna rabbana ruddana ila ajsadina, ya Allah mayar mu cikin watan jikinmu. Kaga nan ya tabbatar da kenan da watan rayukansu ba sa jikinsu, ka mayar da mu hatta nastashhida fi sabilillah, har mu sake yin watan shahada saboda Allah subhanahu wa ta'ala, saboda daɗin da suka ji na wannan shahada ɗin suke so a sake mayar da su watan saboda su sake yin shahada, saboda su sake samun lada ninkin ba ninki, shine bukatansu. Wani hadisin ya zo Allah subhanahu wa ta'ala ya neme su wajen su uku tukunna suka faɗi wannan amsan, amma Allah sai ya ce musu ai duk wanda ya mutu ba a komar da shi, walakin sai dai la tash'urun, ku ba ku sani ba ne, Yanda wayannan watan suke da rai, su ba su mutu ba ɗin nan. Ba ku san, ai la ta'lamuna ma hum fihi, ba ku san abin da su suke ciki ba. Ash-shahadatu laha karamatu, watan shahada a filin daga tana da wa'ansu karamomi. Ash-shuhada'u, su wayannan shahidai, wajadu karamatin laysat lil anbiya, sun samu ma wa'ansu karamomi wanda ba a ba wa annabawa masu ba, annabawa ba su da shi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, annabi shi ya tabbatar da haka, ya ce inna Allaha atal shahida sitta khisali, watan lalle Allah ya ba wa wanda ya shahada wa'ansu ɗabi'u ko kuma halaye ko kuma wa'ansu kyauta guda shida. Na farko, an yaghfira lahu fi awwali qatratin min damihi, watan daga jininsa ya fara da aka harbe shi ne, ko kuma aka soke shi ne, ko kuma aka watan sare shi ne, jinin da zai faɗi da farko kawai Allah ya gafarta mishi kawai. Kaga a ranar tashi alkiyama ai wayansu annabawa ma an je wajen su suna cewa muna jira tukunna saboda mun yi kaza. To amma su wannan har an gafarta musu. Wa an yahtadiya ila manzilatihi fil janna fil hin, kawai zai san ma ina ne matsayinsa a aljanna a wannan lokaci. Ana cire wannan rayin, ana sare shi ko ana sukansa, ransa tana fita, zai san ina ne matsayinsa, yana firdausi ne ko yana ina ne ko ina ne ma, ko makocin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai san wannan matsayinsa. Wa yaj'alu Allahu ala ra'sihi tajal yaqut, Allah yaqutati, Allah zai sa a kansa wani kambe watan na yaqutatu, minhu, daga gare shi, khairun min ad-dunya wa ma fiha. Wannan taj din da za a sa mishi, kamben nan da za a sa mishi, irin hulan da sarakuna suke sawa, duk abin duniya idan aka tara aka siyar da shi, to wannan abin da aka ɗora mishi a kansa ya fi shi daraja. Wa yuzawwijuhu 72 min al-hur al-ain, kuma za a aurar musu da mata 72. Kowane shahidi yana da mata a ta hurul aini a cikin watan aljannansa guda 72 za a bashi. Na'am. Wa yashfa'u fi 70 min qurabaihi, hakan nan kuma za a bashi ceton mutum 70 daga cikin quraba'ihi, watan makusantansa. Za a bashi kai tsaye, za a bashi wannan mutum 70. Kaga Allah ya sa muna daga cikin kakanninmu wanda suka yi shahada, ko kuma 'ya'yanmu da za su zo, ko mu kanmu ma mu yi shahada mu ceci wayansu. Ko ba haka ba? Allah ya ba mu shahada. Wasu suna roƙon wannan shahada, sun samu kuma. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Wala ya hissu, sannan shi kuma wannan shahidin ba zai ji ba min bilmauti, ba zai ji komai daga watan mutuwa ba, illa kama ta hussu bi ƙursi annahli, sai dai kamar yadda za ka ji watan cizon tururuwa. Kasan cizon tururuwa shi a lokacin da ka ji zafi, ba kamar na cinnaka ba.
A ina.
Cinnaka idan ya cije ka sai a yi yini ana yi, balle me ne cima da gayya ko?
Yana yin sati.
Idan ya cije ka sai ka shafa magani ma duk ya ki tsayawa. Amma in tururuwa ce in ta cije ka zaka ji zafin, kana ture ta a wajen annahal ko? Abin nan kuɗin zuma, kudan zuma tana cizon ka, idan ta cije ka shikenan kuma sai ka ji ya tafi. Ba kaman abin nan ba ne, ba kaman cinnaka ba ne, ko kuma watan miciji ba ne, ko kuma kunama idan ta harbe ka to zaka ji zafin, zaka ji ta bar maka dafi. To amma wannan idan ta cije, kaman zafin watan kudan zuma ne idan ta harbe ka kawai shikenan zafin mutuwan. Kaga annabi yake cewa ma ai abin nan mutuwa lalle tana da zafi. Inna lil mauti la sakarat, watan zafi lokacin mutuwa idan ta zo akwai tana da zafi. To amma shi mai wanda yake shahidi ne baya jin wannan zafin mutuwa, sai dai kaman watan harbin da wannan za ta yi, ƙudan zuma za ta yi wa mutum, shine kawai. A gani wayannan su ne abubuwa da annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mai shahada zai same shi.
Allah ya ba mu sa'a, Allah ya tabbatar da mu akan shahada. Na'am.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf. Lalle lalle wallahi za mu watan jarrabe ku bi shay'in, da wani abu kaɗan, min al-khawfi, na daga tsoro, ai lil aduwi, ga watan abokanan gaba. Allah zai jarrabi watan bayinsa har kowaye ma idan dai kana cikin duniyan nan, balle ka karɓi musulunci, balle ka zama mumini, balle ka zama muhsini, balle ka zama salihi, to Allah sai ya jarrabe ka. Kaga mu dai mu a nan Borno dai mun samu wannan ko jarraba na khauf ɗin nan. Wani idan wundansa ya buga bum, lokacin ana bom ɗin nan, ya kake gani? Kofan wundansa ce za ta rufe, amma sai ya fito da gudu, ko ba haka ba ne? Balle a ce tayar mota ta fashe, za duk anguwa sai kaga duk an fito ana an tsorata. Duk Allah ya jarrabe mu da irin wannan tsoron, ko mun gani. To Allah ne ya yi cewa lalle idan dai ka yi imani da shi, to sai ya jarrabe ka. Walju'i, hakan nan au alqahat, watan shine fari. Allah zai watan jarrabe mu, kowane mumuni Allah sai ya jarrabe shi da yunwa. Zaka gani musamman ma mu almajirai, kai ta bara babu, ko ba haka ba ne? A je can gidan uwar ɗakin ma da ake zuwa gidanta ta ce yau ba ta yi ba, kana gani kuma abinci amma za a ce babu, kuma ka kwana da yunwa. Haka Allah yake, in dai ka ce za ka yi aiki, to sai ya jarrabe ka da yunwa. To haka wannan yunwan shi kuma wannan jarraban da muke magana ɗin nan zai zama na ɗaiɗaiku, zai zama na gaba ɗaya. Kaga yanzu ai na gaba ɗaya ake yunwan, ko?
Sosai kuwa.
Kowa ma, masu kuɗi ma suna ɗan jin yunwan nan. Dan yanzu wani abin da ya saba ci, yana ji yana gani ya kasa siya ya ci. Saboda me? Saboda jarraba da Allah ya yi mana. Wa naqsin min al amwali bil halaki, watan shine Allah sai ya jarrabe mu da watan tawaya a cikin dukiya, shine Allah sai ya halakar. Da yawa za ga mutum sai ya kai ƙololuwa a kuɗi, sai ka ga kuma abin babu. Allah ya jarrabe shi sai a ɗauke, a ba shi jarin sai dai ba zai yi ba. Duk sai a ce kai wannan a bar shi haka kawai. Wayanda da ya ba su jari suka tashi su yi ta kawo mar kuɗi, idan an ko su kawo mar kaya, in aka siyar sai kaga babu kuɗin, babu kayan. Allah yana ta jarrabarsa. Daga ƙarshe dai sai dai a ce a ringa siyo abinci kawai ana kawo mar gida, a ringa siyan sutura ana kawo mishi, sai ya zauna a haka. Kuma in Allah ya yi niyya sai ya dawo mishi da shi, in Allah ya ga dama kuma sai ya tafi a haka a talauci. To Allah ne ya yi alkawarin zai jarrabe mu da naqsin min al-amwali, watan tawaya na dukiya, wal anfusi, hakan nan kuma da mutuwa. Allah zai ta jarraban mu, ko kuma rashin lafiya, sai ka ji an ce wane ya mutu, wane ya mutu, babanka ya mutu, ɗanka ya mutu, kawunka ya mutu. Haka sai ka gani a yi ta yi ana jarraba, sai a ce ta shigo, ta shigo family, sai ka ji ana cewa ta shigo. Allah ne kawai yake jarraba kuma ya ce zai yi kawai. Wasamarat, hakan nan 'ya'yan itace da ko kuma kayan gona, sai ka gani a riƙe ruwan ma kawai, sai a ki kawo ruwan, sai a yi shukar sai ta bushe, har lokacin damunan ma sai ta je ƙarshe sai a sako ruwan tukunna, sai a ɗan samu dai wani abu, amma ba za a samu kamar yadda aka saba ba. Ku duba misali a ƙasar nan, laimu da ba shi da abu mai sauƙi ba. Idan zai za mu je ziyara, me za mu siya? Lemu. In za a je ganin mara lafiya, lemu. In za mu je wajen ziyarar shehinanmu, lemu, saboda sauƙinsa, ko ba haka ba?
Haka ne.
To amma me sai da lemu ya zo ya gaza talaka siya. Naira ƙwaya ɗaya sai da aka siya 250 a lokacin nan, zamanin nan. To wannan duk jarraba ce daga Allah da ya yi alkawari watan zai jarrabe mu. Kuma jarraban nan Allah yana yin ta ne ga dukkan wanda ya zaɓe shi. Idan dai Allah ya zaɓe ka ya mayar da kai wani, to zai yi. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna min ashaddin nasi bala'an al-anbiya thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Watan waɗanda suka fi samun tsanani A watan na jarraba daga gurin Allah, to su ne annabawa, sai kuma waɗanda suke bin su, sai waɗanda suke bin su. In dai ka kama hanyar annabawa, watan imani da Allah da ibada da kira da karantarwa da neman ilimi, to ka shiga hanyar jarraba. Manzala sallallahu alaihi wasallama dai mun samu labari sai a yi wata 2 ba a kunna wuta a gidansa ba na abinci ba. Me abincinsa? Dibino da ruwa, al'aswadani, da dibino da ruwa. Allah yake jarrabansa. Allah ya jarrabe shi a danginsa, sun ƙi shi, sun jefe shi, sai da ya tashi ya fita ya yi hijira, yana ji yana gani fa, ya zo yana yi sallah, a ebo abu a zuba a kan hanyarsa, a kawo a zuba watan ƙaya, haka ya yi ta gani, aka yi ta jarrabansa. To hakan nan sahabbansa da suka yi musulunci, haka aka ringa yi musu. To saboda haka annabawa da waɗanda suka bi su da sahabbai da tabi'ai da malamai, to waɗannan suna kan jarraba. A wani hadisi annabi yana cewa inna kadhalika yushaddadu alaina, mu haka nan ne fa za a ringa tsanantawa alaina albala, watan a ringa tsananta mana bala'i, wa yudha'afu lana al-ajr, amma za a ringa da abin nan ninninka mana ladan mu. Saboda haka wannan jarrabar da zaka samu ba a banza ba ne, lada za a ringa baka. Ashaddun nasi bala'an al-anbiya, annabi ya ce su ne annabawa su suka bi, summal ulama, sannan sai ya ce sannan malamai. Idan dai ka zama malami to ka shiga, saboda al'ulama warathatul anbiya, yanda kake zaka watan gaje shi a wajen daraja da wajen karama da za a baka, to kai haka wajen jarraban ma za a yi. Sai ka ga mutum ya haddace Qur'ani, ga hadisi, ga ilimai, amma wataran abin da za a ci a gidan babu, aljihun babu, ko sana'a ma ya ce zai yi sai ka ga bata yiwu ba, sai ka ga duk an sa abubuwa dai ana ta jarrabanka, talaucin nan dai ba daɗi, riga ma sai a ajiye guda biyu uku don a fita ne, amma irin yadda 'yan duniya suke sawa shi kai ba za ka sa ba, sai ka yi haƙuri, haka ne, amma ladanka ya fi na kowa, saboda abin da kai ka koyar da ilmantar wannan, duk wanda ya yi aiki da abin da ka koyar to kana da lada. Ladanka yanda manzon Allah ya fi kowa lada saboda shi ne ya koyar da kowa, to haka kai ma ladanka zai yi ta tafiya, zai yi ta tafiya, sai ka je ranar tashin alkiyama sai ka ga waɗansu ayyuka a baka ɗakinka da abunan aljannarka, kai ta mamaki, ashe wannan ladan ne yake ta shiga, kawai alat ne amma baka gani, sai a can ne zaka gansu yana ta shiga cikin akawun naka amma baya zuwa a cikin watan kana ganin su. To saboda haka ana ninninka maka ladanka, amma akwai watan wahala. Summa salihuna, samman salihai, kana ahaduhum yubtala bil qumali, wasu a cikin su zaka gani an jarrabe su da watan kwarkwata, hatta yaqtulahu, har ya kashe shi wannan kwarkwata. Mutanen da suka gabata fa, mu muna jin daɗi fa, almajiran zamani ba. A Ta'limul Muta'allim in ka karanta, akwai wanda bola yake zuwa ya tsinci abin da zai ci. Kuma wayannan magabatan mu ɗin nan haka suka yi, sun sha wahala akan abin da za su ci, balle abin da za su sha, balle kuma abin da za su yi sutura. Littattafai yanzu sai ka je ka bayar da ₦300 sai a baka littafi, sai ka zo ka ringa karanta su. Duk wani littafi shafi ɗayan ma da za su bayar, duk abin aljihunsu za su bayar, ko su yi wani ƙodago sannan a ba su shafi ɗaya, sannan su je su rubuta, su zo su yi karatu. Haka suka yi ta shan wahala. Amma yanzu kai in ka juya nan wajen zaka ga ana cin indomi ma a ɗan rage a baka, ko abun nan mai ɗan daɗi da maiko maiko. Su ai sun sha wahala. To haka suka yi ta shan wahala. To ka gani, wa yubtala ahaduhum bil faqri, kaji ba? Annabi yake cewa za a jarrabi waninsu da talauci, hatta ma yajidu illa al aba'a, har ma ba zai samu ba sai dai riga ɗaya yalbasu ha da zai sata, riga ɗaya yake da ita a rayuwarsu. Daga shehinanmu nan ma akwai wanda a cikinsu riga ɗaya yake da ita lokacin yana karatu, sai idan ya zo da daddare sai ya wanke ta, sai ya sa ɗan wani abu ya ɗaure nan ɗinsa, sai kuma in ya zo da safe sai ya saka sai ya fita. Ga muridansa ba, amma riga ɗaya ne suke wanke mishi kullum. Haka zai fita, in ya zo a wanke ta sannan kuma a fita da ita. Haka yake. Ga shehinanmu na nan garin suna nan, haka suka yi karatun, amma kuma gashi yanzu gidaje namu an ce la faqra ba'da ilm, ko Babu. Yanzu gidaje da waye da rigunan masu suke bayarwa. Wala ahaduhum kana ashaddu farahan bil bala'i. Wani a cikin irin wannan fa shi yana murna ne da wannan jarraban da ake mishi ma min ahadikum bil ata'i, watan yafi farin ciki da wani a bashi, watan a bashi kyauta. Yanzu wani yana zuwa misali aka bashi mukullin mota, aka bashi mata, aka bashi gida, aka bashi jari, ya kaga murna mala. Aka kai shi umra kuma aka ce shekara mai zuwa kuma ko kuma zaka je hajji, kaga duk yana ta jin murna ko? To su idan aka jarrabe su ko da wani rashin lafiya suna murna ne da wani murna, saboda sun san me akwai ajiya a lahira. Kun ga kamar shehi mu, kun ga ai yadda yake, ai yadda ya ringa shan wahala akan ciwo, har wuta za a sa, toka za a saka, gawayi za a sa, wai duk a sha, kuma an bi duk asibitin nan a samu maganin wannan ciwon ya ƙiwa. To ka gani? To irin wannan duk ladansu yana nan a cike a gurin Allah. Saboda haka a yi haƙuri. Shi sa Allah ya ce wa bashiris sabirin, lalle kai ruwa watan masu haƙuri akan jarraban da muka musu ɗinnan, alal bala'i bil jannati, duk wanda ya samu bala'i to makomansa aljanna ne. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yake faɗa, ya faɗa wa wani ba wanda aka ɗauke mishi idonsa, yace in ka yi haƙuri aljanna ne kawai za a baka. Saboda haka wa bashiris sabirina alal bala'i, a bisa jarraban da aka yi, bil jannati, da aljanna. Na'am. To Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ba mu haƙuri, Allah ya azurta mu haƙuri cikakke, haƙuri akan ibada, haƙuri akan barin ma'asi, ana haka nan haƙuri akan jarraba, haƙuri akan talauci. 'Yan ƙasar nan mu muna cikin talauci yanzu, muna rashin kuɗi. Yanzu ma ga abincin ma an ce ya sauka kuma babu kuɗi. Da ga kuɗin kuma ya yi tsada, yanzu an samu abincin kuma ya yi sauƙi kuma ba kuɗin siya. To duk wannan jarraba ne Allah yake mana, mu ta haƙuri, Allah zai kawo mana ƙarshensa kuma za mu samu ladansa insha Allahu a ranar tashin alƙiyama. Komai ya zo na bala'i zai wuce. Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu da shehinanmu da malamanmu. Marasa lafiya a cikinsu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya, mu ma Allah ya ba mu lafiya. Duk abin da muka sa a gaba na duniya da lahira Allah ya biya mana shi, Allah ya ba mu, Allah ya biya mana bukatunmu.
Amin.
Allah ya sa abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Na'am, salatul fatih. Sai Allahumma salli ala sayyidina والخاتم لما سبق. فاتحة.
Assalamu alaika Rasulallah. Assalamu alaika Rasulallah.
Sorry, sorry.